Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma a hannun haguna tare nake da wato gishirin dambe da a wancan lokacin da ta wajen ta ce akwai gishirin dambe, amma ni da iya da taso na san gishirin dambe su ne masu ƙara mai zaƙi. Da a wancan lokacin Lamaran ya ɗauki gishirin dambe, amma a harkar bugawa. To amma dai kuma meye, ina ganin cewa ai sai da buƙatar abinci sannan ake ɗora tukunya. To a wannan ɓangare ina so in ce ne ga waɗanda wato suka sani cewa sun san Labaran Ɗan Gwamba, wasu kawai sai dai su ɗauki amfani da sautin shi su bi waƙar damba da ita, damban da koda yana waje aka ko babu wajen aka yi ta, ya ce ya da duniya sai a hankali. To da ka ji wannan taken, to wani gwani ne ya je ƙasa ake mai kara sai a sa mai na yarda da duniya sai a hankali.
Kwarai kuwa.
To Labaran Ɗan Gwamba nake tare da shi daga cikin masu wato akwai littafi da ake cewa kullum da ɓanna an ce jaɓaci, wani littafi ne na Hausa. Masu kallo, da karin magana zan cika muku saboda kusan waje ne zan goge wani bakin jini da ake shafa in jarida a ce su suke haɗa kaza, su ne masu zugawa. To dai wannan kamun zai yi bayani akan cewa wai da gaske kulɓa yake ɓanna ake cewa jaɓace ko koya ake. Haji Labaran, barka da kasancewa da kai.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu, kuma masu bibiyar mu, masu ƙaunar mu. Ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kamar yadda zan fara tambayar buɗe wannan zargin da ake wa mu masu zuwa su dafa ƙirjin ɗan masu tambaye shi ko su bugi cikin shi su ji cewa wannan abin da kake ta ɓoya ba zai ma maganin komai ba illa ka faɗa duniya ta ji. Na san Labaran ma na kallo a wajen, in ya je wata hirar da ya ga ɗan damben sai hagu kuma sai ɗauko kiɗan ya ce yau dama fa ka ce kaza. Daga ina, suwaye wato gaba gaba kan wanda ake magana a harkar damben nan? Wannan mai kallo da ba yawa bai san baya cewa wato gefen da kake komawa ba da matuƙar muhimmanci a wato a harkar wasan dambe. Dan ba bai faruwa kawai kai tsayin kama kan, dole sai an yi wani dalili, sai an haɗa taro, sai an gaya ma wani cewa akwai buƙatar ka nemi fasa, duk irin waɗannan abu. Suwa suka ɗauka wani alhakin?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. To, Alhaji Abubakar, babban abin da ke kawo ƙalubalen wannan abun ko kuma ɗaukan baƙin jinin irin wannan, na farko dai da mu da ku ne. Ku masu ɗauka ku sa a duniya da kuma mu masu zowa mu haɗa.
A gani.
Don abin da sana ce haka shine, ni na fi kowa ma shiga tsakiya. Kudawa su ce ba na son su. Arewatawa su ce ba na son su. Gurmaɗa su ce ba na son su. Ba na mantawa a Bakar, shekaran jiya ranar Monday da ta wuce. Wani bawan Allah mutumina ne. Amma sai ya ce mini shi yanzu ina ina, ni ce mai ina nan Maraba. Ya ce shi yana son ya zo, amma an ce Gurmaɗa nake so. To kaji kalmar nan ta Gurmaɗa nake so. To kuma akwai wanda ya kira ni wani Gurmaɗa, shi ko ya ce an ce Jamus nake so.
Kamar yadda ake mun.
Eh, kamar da yadda ake muku. Don haka wannan abun tun da dai Allah ya kawo mu tsakiya, babu abin da mun ka iya sai dai mu yi haƙuri. Babu yadda za a yi muwa wani daidai. Wani da ma yana neman ƴar kafar da zai samu hanyar da zai zage mu ne. Kar ka manta. Abin nan ya samo asali ga waɗanda ake dibin da su ake cin galabar duniya a ce ta lahira. Malamai.
Su ma musu.
To su ma ga su nan. Sai ka ji to su ma suka samu, balantana mu da aka gani mu shedanu ne. Haka rayuwar take yi.
Masu kallo, akwai ajin da za a fafata a wannan gida na Idris Ɓamɓarewa a Lahadi mai zuwa, wato Koso da shi da Shamsu wato na Autan Ɗan Banza a ɓangaren arewa kenan. To akwai yaƙoƙin hannu, amma yanzu fa za mu ci gaba. Haji Labaran, a cikin abubuwan da suka ɓata wa makaɗi rai a harkar dambe, menene wanda suka ɓata wa makaɗi rai tsakanin shi da alaƙar shi da ɗan dambe?
Na'am.
Ƙila ɗan dambe ya sani, ƙila bai sani ba, ƙila ɗan kallo ya sani, ƙila bai sani ba, ƙila mu masu ɗauka mun sani, ƙila ba mu sani ba. Menene wanda ba kai ba duk wani makaɗi wannan abun na dan kun yi tarayya a cikin shi wajen da yake ci muku tuwo a ƙwarya, menene shi?
To ni dai abun da na sani ke abin da ke ɓata min rai da ɗan dambe abu uku ne.
Kai koko duka makaɗa?
Duka makaɗa, ba ni barin kowa, ai kowa yana ciki in dai ka san kishin sana'ar ka ta kiɗan dambe.
Na'am na'am.
To uku ɗin nan suna damun ka, ni yadda suke damuna kai ma suna damun ka. Na farko, kana baƙin ciki da ka kira rago ya nuna maka rago ne.
Ka kira ɗan dambe ya nuna maka bai.
Shi ya nuna maka shi waso iyo ne. Ko kuma ya taka maka damben. Maimakon ga yadda ya kamata ya damben shi, ko da zai faɗi ko kuma zai buge, amma sai ka tarar da ba haka nan ne ba. Wannan abun Duk wani mai waƙar dambe, ba Gurmaɗa, ba Kudu, ba Jamus, wannan abu inda za a taka shi har a nuna maka irin kamar ni ba na sa da ke ni kaɗai nake son in daka. To sai in ji gaskiya ni ina jin ɓacin rai a haka nan, kuma yawancin 'yan dambe mawaƙa mu duk suna jin haushin irin wannan. Na biyu, sai ka ce ma mutum mai lokaci, mutum mai lokaci, sai ƙungiya ta kira shi ta ce masa da wane da wane wa ka fi so a sa muku damben kuɗi rana kaza? Sai mutum hidibi inda fata ta fi taushi, sai ka ji ya ce wane. To wannan abun ni kuma in fassara maka dai wannan na yi shi a dunkule. Yanzu kamar a ce Dogon Dogo, Alasan, a yi kullum, Jiniyo Ramadan, Manun Garkuwa, Bahagon Mai Takwasara, ko kuma in ce Dogon Bahagon Zayyanu, ko kuma irin su Sango.
Ko su Bahagon Alkansila.
Ko su irin su Bahagon Ali Kansala. Yanzu sai a ce za a sa musu dambe, sai a ware yanzu Gurmaɗa, sai a ware musu Ɗan Ali, a ware a yi kullum, a kawo Jiniyo Ramadan aje kama a sa Alasan. Sai ka ji an ce ma Gurmaɗan nan, to kai yanzu cikin mutum uku ɗin nan wa kake so a sa maka damben kuɗi? Yanzu wanda ke lokaci cikin wa'annan da na ambata na ɓangaren Gurmaɗa, sai ka ji ya ce a sa mai dambe da Ɗan Ali, saboda tunanin shi mi Ɗan Ali yayi ƙasa, in ya zo zai ce arha. Ko kuma su wa'annan su kuma sai a kawo musu a ce ko Garkuwar Cindo, a cire ma Garkuwar Cindo, a ce za a sa ko Manu ko Bahagon Mai Takwasara ko Mai Takwasara ko Audun Shagon Audun Tunga. Sai ka ji mutum ya ce yana cikin lokacin sawa, sai ka ji ya ce a sa mai da Audun Tunga, Shagon Audun Tunga, wanda ya san shi ma yayi ƙasa, in ya zo ya ce arha. To irin wa'annan abubuwan ni ma suna ɓata min rayuwa. Kawai gwani da gwani in an fito, kawai Alasan Dogon Dogo a buga, Manun Garkuwa irin ai kullum a buga, Garkuwar Kurma ko Dogon Bahagon Zayyano irin Jiniyo a buga, kawai mai rabon ganin baɗi ya gani, saboda sana'a kuce ku kuka sa kanku irin wannan abun.
Ana zargin mawaƙa da ɗaukar ɓangaranci kamar yadda ake zargin 'yan jarida a wasu lokutan, wanda akwai lokacin da hira da ɗaya daga cikin mawaƙa yake cewa in nan bai ɓata mai rai yakan yi iyayen shi shi ma, ko ya mai rashin kunya, ko ya nuna mai bai isa ba, shi ma yana nuna bai isa ba, kuma a filin dambe ne. Ta yaya haka ke faruwa?
To, akwai masu irin wannan. Na farko dai ni wallahi Alhaji Abubakar, tun ranar da na fara kiɗan dambe, in ɗan dambe ya ɓata mini rayuwa, zan dibi level ɗin da ya kamata in masa. In ta ɓangaren rashin kunya kai min, ni ma rashin kunya ta ta irin cikin waƙa ne, kuma zan maka zagi irin na ƙare dangi. Ba ni ma asiri don ka nakasa, don in ka nakasa ni ko ba in kana nan cikin fawa ka ko ban ci amfanin ka ba, wani makaɗi sai ya ci amfanin ka. To idan kuma nan nemi abin da zai nakasa ka, me riba ta? Ka yi min abin rashin kunya ne ma in maka, na iya. Rashin kunya da ma ba gado ake ba, ba kuma sai da ma akwai cikin zuciyar kowa, sai wanda ya ɓoye nashi. Haka nan in kai min rashin kunya in maka ta ɓangaren waƙa, ko kana ɗan kallo kai ma kai min rashin kunya, in na ji na iyawa nan ne shi sai na zaɓa. In na ji zan iya rama in rama, in na ji ban iya rama kawai in ƙyale ka da aniyarka.
Idan mutum na da ɗalibai a makaranta, yakan iya tantance mafi fahimta da kuma bugun ƙirji da shi cewa wannan in na zo ba sai na ɓata lokaci na akai ba. Kasanto kana alaƙa da 'yan dambe, ina ganin cewa a harkar dambe ana samun wanda kuke da kyakkyawar alaƙa cikin makaɗa, a cikin 'yan damben da in ka tura saƙo kamar yadda ranka ke ɓaci idan kai kira shi in ya ba da kunya, akan samu wanda in ka isar da saƙo cikin waƙa yakan fahimta, in ma dai a bar wasan haka ko kuma a yi wasan. Akwai 'yan damben da kuke ake samun irin a cikin kalmar waƙa?
Akwai 'yan dambe guda huɗu.
Bismillah.
Na farko, idan ɗan damben da na kira na kuma ziga shi ya kuma fito filin daga ya yi min abin da ba shi ba ne ba, akwai kalmar da zan faɗa, ko da su jama'a ba su fahimta ba, shi ya sa abin da nake nufi kuma sai ya min abin da nake so. Na farko, Alasan, Ramadan Garba, idan suka yi min abin da ba shi ne ba, in na yi musu magana cikin waƙa, wallahi suna gane manufata. Na biyu,
Mutane biyu kenan. Maje na uku.
An samu mutum biyu a ɓangaren Arewa.
Jamus.
Sai Gurmaɗa, Garkuwar Kurma, da shi da Bahagon Mai Takwasara, in sun kai abin da ba shi ba ne ba cikin waƙa, idan na yi wata kalma sun sa abin da nake nufi.
Kuma za su gyara, ko faɗuwa ta zo musu sai sun yi. To kaga wa'annan mutum huɗu, ina da kyakkyawan alakan cewa ko a ina suke, in sun kai dambe sun kai mistake, to idan na yi wata waƙa na jefa da ji sun san da su nike, kuma za su gyara.
Na san ni da kai da faɗin wannan magana, ko shakka babu ɗan kallo in bai zage ni ba, in ban faɗa mai meye kalmomin ba, ko ban faɗa ba a nan, to shi sai Funtuwa TV ina ga wani satin mai zuwa sai ya tafi yajin aiki. Don haka ba za mu tashi ba. Wannan kalmomin wajibi ne a ɗauko mana kowane ɗaya misali da fassara yaran, in ma ba zai fassara wani irin kalma ne, saboda dama ai yaran gaba ɗaya abin nan, wato saƙon na ɓangarori duka ne. Mu fara da Alasan.
To Alhaji Abubakar, ba fassarawa zan yi ba.
To a faɗa mana kalma.
Saboda Idan na fassara Yawa.
Me ake cewa? Na gane fa, shikenan. An kulle, na ji.
Yawa.
Sirri ne, aje me kalma?
Yawa, to sirri ne wanda ya zama to tsakanina ne da su. Idan na yi su sun san abin da nake nufi.
To, ka ai fassara.
Ka ko ga idan na fassara A'a.
Mu ji kalma.
A'a,
Na ce ka yi dama, na ce ba fassara. Na gane.
Ba zan buɗa ba.
Kalmar ba.
Saboda ba don komai ba, su da ni kewa sun sani.
A baya ka taɓa furta wani kalma da kake wa ɗan Aliyu wanda ke sa ɗan Aliyu sai dai ai babu shi inda ya ji wannan kalmar. Misali, an ce da ba faɗa ba ko? To in da ba faɗa ba, me yasa ido Hawaye?
To me yasa idanu hawa? Saboda wahala.
To misali, su ma dole akwai kalmomin da ya kamata mu ji wanda kasancewa, to mu je a kaddara ba fasara za a yi ba, mu je kalmar da kowane ɗan dan masa kasa in ka furta duk inda yake, ko Alasan da yake wajen gidan dambe, in ya ji wannan sai ya ruguwa tuba kaya, ka san wannan kaɗa.
Kwarai kuwa.
Ya san ana buƙatar shi ne, kuma Labaran na buƙatar a share mai hawaye.
Kwarai kuwa.
Wata kalma ce ta Alasan?
To idan na ce ma Alasan, haba maye, ba fa haka na rabar da kai ba.
Da waƙa fa za a yi ta dan da Da waƙa.
Da waƙa? A'a, Ba sai na yi da waƙa ba.
Ai abin da ya sa fa ba fa dan mulki da mawaki nake hira.
To shikenan.
Kuma da haka ka san ka. Na'am.
To a sha zaki, na ga kana wani aiki, ni Labaran bai min kyawu ba. Na ga kana bugu kana rugawa. Ka tsaya a mace ko kai ko abokin dambe a yi ta ta ƙare, ni haka ya fi fa kyau ni guna.
Alasan kenan.
Alasan kenan.
Na'am.
Na'am.
Ramadan Garba Ramadan.
Kura baki buɗe, kandan ka ruhe karen wani babu. Ma'aye duk mai kamar ka ya wuce ɓoyo, sai dai a lalabo a ce mini bashi. Da na wa Ramadan kalmar ga ya san da shi nake.
Kawai. Mu tafi wajen abu nan, bakin kare.
Bakin kare na bayan dogo. Na ga kana bugu kana zaucewa. Shin ko dai mabuga ba ta zo ba nan ciki, ya sani.
Na'am.
Taho maye, ga maza sun zo, maye sannu da faman yaƙi. Na ga kana bugu kana rugawa, ko dai wurin bugun kan mance, ni fa hakan bai yi man daɗi. Da na musu wa'annan kalmomi sun san da su nake.
Wannan garkuwar kurma ne. Na'am.
Insha Allah.
Wannan kalmomin kenan. Akwai kuma wasu kalmomi na kwantar da hankali da ni nake jin su a bakin Labaran. Masu kallo, ku yi haƙuri da irin wato tambayoyin da na zo wa Labaran da su. Duk mai zuwa gidan dambe zai gani ina zauna ko dai kusa da Labaran ko gefen Labaran, a Labaran kan. Wasu lokutan ma yakan tare ni da wasu waƙoƙin, ni kuma ina zauna in haddace wanda zan haddace domin rana irin wannan. Dama amfanin zaman kenan.
Gaskiya ne.
Akan buge ɗan damben da ake ganin cewa ya kamata ya fara ɓoye fuskar shi cikin mutane, amma sai ka wanke shi ka nuna mai wannan ba komai ba ne ba.
Kwarai kuwa.
Misali, an buge Ramadan a daidai a lokacin da Ramadan yake kuɗi, kuma ake tsoron in aka buge shi kamar dambe ya ƙare kenan.
Kwarai kuwa.
Sai na ji kai wata kalma. Ga Ramadan kawai wannan kalmar take, ko kuma akwai sauran 'yan damben da kake musu irin wannan kalmar?
Ga kowa ta faru haka, wanda duk agwani, duk wanda yake gwani.
Kowane ɓangare za a ban mutum ɗaya.
Kowane ɓangare.
A ban kalmar da ka riƙe wadda ta fi ta waɗanda in ka yi ta dama tana nan ma an san cewa wannan kadara ce ta hau gwani.
To. Kaga Kaga akwai ranar da Bahagon Zayyanu ya kashe Alasan a Kano, ina nan Maraba.
Na.
Amma na yi wata kalma cewa
Shakon ka da ka tura saƙon jaje kenan.
Sai na shu a to da gudu ma.
Mu je, yawa.
Yawwa. Ni ce mai komi maza sun kamarance ne. Don haka faɗuwan maza rance ne kuma ado ne zuwa ga aikin dambe. Wanga kisa kar ya ɓata maka raidu na sadaukin yaƙi. Don na san in ana zuwa ana dawowa.
Sauran magana ka santa. Wannan kalmar da na yi, ya san da shi nake.
Ya san kawai jaje shi aka.
Eh, an masa jaje kuma an nuna mai ya gyara don watan wata rana.
Akwai waƙa da tafi shahara da ko in ce take karaɗe kafafen sada zumunta. Musamman ni na canfa waƙa da na ji ta, na san cewa wani gwani ne wanda duniya ke yi da shi, in ma ya faɗi, in ma ya je ya dawo ya zama kamar ba shi ba, ko dai aka ƙi bashi dambe, ko kuma damben ta ƙi mai yanda yake so, ko kuma rayuwa ta juya mai ba, sai in ji an yi wata waƙa da waƙa kawai ake sawa a wannan wajen. Ban sa a cikin waƙar da aka yi wannan waƙar ba, ka yi tunan kalmar tan na yarda da duniya sai a hankali.
sai Waƙar Ebola ce.
A cikin Na'am.
To ka san Yawa, abin da ya kawo kalmar.
Me ya kawo kalmar? Yawa.
Wato wannan waƙar ta zo min ina Kano, kuma daidai Ebola yana gab da ritaya, don ina ganin ban wuce a gabana yayi dambe sau biyu ko sau uku ba. To sai aka zo, sai ya ce ya yi zani, ya daina dambe. To bayan haka nan wata rana sai ya zo gidan dambe, sai yan kallo suke son a yi waƙarsa, sai na ɗauko shi. To duba cewa Ebola ya aje waƙan, ya aje kiɗan, ya aje dambe, shine sa wannan kalmar na yi ta cewa na yarda da duniya sai hankali. Saboda ba don komi ba, a tunanina komi ya yi farko yana da ƙarshe, in ba ikon Allah ba ne ba. Kawai abin da ya sa ta zo min a haka kenan. Shi ma wannan lokacin Ebola sai da ya hawaye kalmar nan da na gaya masa.
Ka ƙara hakato shi ba.
Eh.
An
Na tuna da baya, kuma yanzu gashi an zo lokacin da ya kamata ya yi, kuma ya gashi ya ajiye. To ka ga dole ne wannan kalmar ta zo.
Masu kallo, idan yanzu kuke kasancewa tashar AA Funtuwa TV, muna tattaunawa ne da Labaran Ɗan Gwamba, makaɗin dambe wanda ba ɓoyayye ba ne ba, sannan kuma muna tsintsincewa ko kuma tsefe wasu daga cikin kalmomin da kuke ji a waƙoƙin da yake fafatawa, sannan da kuma ƙara bayyana muku cewa durƙusawa da ɗan muke a gaban Labaran yana kallon cikin idon shi, saƙo ne yake ansa. Ya bayyana wasu, wasu kuma ya rufe su saboda ya ce sirrin wani ne. Don haka ban bar su a nan. Akwai kalma, akwai waƙa Bagon Alkawoji da ake cewa ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba. Mai zazzaɓi daban ko?
Mai shan magani.
Mai shan magani daban. Me ya kawo kalmar ba ga ta nan ba ga irin ta nan? Akwai abin da ka hana aka zo aka ba da shawara ba ɗauka ba ne ba?
To.
Ko yaya ne?
Ƙwarai kuwa, ka san wannan kalmar ta ƙunshi abubuwa da dama. Na farko, idan ɗan dambe ya hwaɗi, ya yi dambe ya hwaɗi, kalmar nan tana ta shahe shi.
Dama ai ka faɗa irin dama ba na ce.
In ya yi dambe ya sha wahala, kalmar nan ta shafe shi. Kuma idan ya yi ya samu nasara, kuma kalmar nan ta shafe shi. Ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba, ba ga ta nan ba, ba ga irin ta nan ba, masu cin ɗunya daban, ‘yan baƙin baki daban, mai zazzaɓi daban, masu shan magani daban. Kura da shan bugu, garidi da karɓe kwabai. Wannan kalman ta inganta ne daidai da inda ka samu ɗan dambe ya samu nasara, ko kuma ya ji babu daɗi, ko ya hwaɗi. Shi ka sani in yi haka. Sai wata kuma hawa yau. Cikin wata waƙar da nake wa Umarun Tunga, shagon Umarun Tunga kawo. Inda nake cewa in dai ana haka, to yanzu guda yana fitsarin gwaro, to na ga an sa rumus, kowa ya ji kowa, an dawo an sa rumus, kowa ya ji kowa, kuma kowa bai faɗi ba. To anya in dai an kai rumus ɗin nan so biyu, uku, so huɗu, anya wani ba zai faɗi ba? Shi na sa nake wannan kalma ita kuma.
Bari in je wajen dambe.
To.
Akan yi ji, bari in ɗauko cikin tsaftace, ka san akwai waƙa tsaftatacciya ni a wajena, akwai wanda kuma bata tsafta na bari ta ba. Bari mu koma jihar Niger.
To.
Kila bari in ɗauko rigima kada ɗan sanda.
Na'am.
Masu kallo, ku yi haƙuri.
Bare na Cancaga ko?
Ba are na Cancaga. Ban san an yi sulhu ne? Ba sulhu ta ba yanzu?
A ba sulhu. Wannan sulhu babu, sai ran da shi an danne shi cikin kabarinsa, ni ma sai ran da an danne ni cikin kabarina.
A gurguje, wace kalma, wace waƙa ce kai wa Bahago Cancaga? Kuma sai na ji kuma kusan waƙa ce kake ban kwana daga barin jihar ne a wato
A wannan lokacin, ka san dalilin ban kwana da mutanen Neja? Lokacin azumi ne ya zo.
'Yan kwanaki kalilan sun ka rage a ce Azumi za a rufe dambe.
Za a kula dambe.
Sai nake musu ban kwana. Kuma a wannan lokacin ina taɓa Ba'are, saboda Ba'are ya yi min abin da ban yi tsammani ba. Ɗan sanda ne. Yanzu Abakar, idan mutum wani ya ji wani zafi wani ɓangare, sai ya hangi kogi, idan ya faɗa cikin kogi nan, me yake tsammani?
Sanyi yake ne.
Ya ji sanyi. To sai na shigo hannun Ba'are, gashi nawa, don duk wani Ba'are mai suna Ba'are dai mai tsaga, ni tunani na nawa ne, don duk arewatawan, arawa, ko kuma in ce arawa kawai, duk inda suka fito a jihar a arewa, babu inda sun kafi ƙarfi kamar cikin jihar Kebbi. Ni dan jihar Kebbi ne, Bare dan jihar Kebbi ne. A tunani na ko in dai har ga dan jihar Kebbi, ko da hukunci za a yi mini shi, za a yi mini shi da sauƙi. Bare sai ya kama mini yara, ba li ba la, da ya kama mini yara ya kai su station ɗin Cancaga. Motar da ya zo da ita ya ɗauki yaran nan, wai kuma nace in hauta, wai shi a'a, allan baran ba zan hau motar nan ba, sai dai in hau mashin ya kai ni division. Kaga rashin nasiha na farko. Muka je ne isko su division. Yara na nace ko nawa ne, ya gaya mini abin da zan yi belin su, in je da su gidan dambe.
Tunda kila ba su yi wani aiki ba, wani laifi suka yi.
Kuma Wallahi dan banzan ya hana ni. Inda ka san ba nan dan banza ne. Wayar Waziri ya karɓe, babu li babu la, ba Waziri ya kama da laifi ba, amma kuma wai matar shi tana kira, saboda yana mutumin banza, kuma sai ya daga waya. Kaga wannan abun shi ya fi shige mini zuciya. Nace to wannan ba'arin ko da za a yanka ni sai na zazzagi uwayensa. Ranar nan ban je gidan dambe da su ba. Washe gari na zo na bele su, na amshe su. Bayan na amshe su, sai na dawo gidan dambe, sai na dan fara taba shi. Sai wasu abokansa 'yan sanda suka zo suka ɗaya rikodi, sun ka je kaji me ya haɗa ka da makaɗin na gidan dambe? Wai shi tutiyarsa tun da shi kaki yake da shi, a'a zai mini barazana. Sai ni kuma saboda kin ji ni ma irin nawa, sai na zo anguwan nan da yake ina da mutane a anguwan, ina da mahauta na nan wurin su nake zuwa. To na zo sai muka yi kitibis da Ba'are na Cancaga. Ya ce yawa da ma kai nike nema. Nace to ya an kai nima kulle ne za ka yi? Nace to ga hannu na samu ankwa. Ce a'a, an ce kana zaga ni, kana zagi na a waƙa, don haka wallahi duk abin da ya same ka kai kuka da kanka, kai ka ja ma kanka. Nace ai ni bani gudun abin da duk zai faru da ni, irin ka dai, irin ka dai. Ka san dai in babu kaki nan hannu guda zan ma wallahi ka faɗi. Amma ni ina girmama hukuma, ina kuma girmama kakin yan sanda. Don haka kawai ka zo mu yi sulhu, waƙan nan kada ka bari ta fita.
Kawai.
Kai dan uwana ne, idan ka bari ta fita wallahi babu mutunci. Yace duk abin da zan yi na daɗe ban yi ba. Nace to shikenan. Na fita batunsa. Sai na sake na yi a gidan dambe, wasu sun kaɗan yi rikodin kaɗan suka sake kawo masa. Ran nan kawai sai ya kira ni, ina zuwa unguwar sai ya kira ni, zo mana, ai kai dan uwana ne, menene? Ni ce a'a, ni ban da dan uwa macuci wanda zai hana ni a nema abinci na, ban da shi. Ai na neme ka da wannan abun duka kaki. Sai yake nuna min cewa yanzu dai mun yi sulhu, amma gobe yana nan zuwa gidan dambe mai sulhu. Washe gari ranar da ya ce yana zuwa bai zo ba. Kwana 2 bai zo ba. Yanzu ka sai na koma na dan taba, an ka kai masa, bai ce komai ba. Haba, washe gari kawai student ɗaya kawai na je na buga waƙoƙi na, kuma na zo na rarraba su kyauta ga masu Ga masu downloading.
Downloading.
Ni ce dan Allah ina son waƙoƙin nan cikin 'yan kwanaki da Allah su ɗan yawo kafin azumin nan ya ƙare, kafin mu dawo bayan sallah.
Babu buƙatar maimaita waƙa ba, na dai san ka ce shi kowane ɗan da ka sani ɗan arziki ne.
An arziki ne, amma banda na Cancaga, banda ba arewa gaskiya.
Masu kallo, ya kamata mu tsaya a nan, akwai abubuwa da yawa da za mu riƙa tattaunawa a haka.
To.
Wani hira ta kamata mu taɓo wato sharhin shi kanshi wasan dambe ne, da kuma sanan 'yan dambe, da kuma kila ma irin tsawon lokaci da ya kamata a ce kowane ɗan dambe idan dai ya riƙe damben a ƙa'ida ya kamata a ce ya kai kamata ya kai wasu tsawon lokaci yana tashin shi. Muna ganin suna sauka, suna tashi suna sauka da wuri. Wasu ana ganin bai kai inda ya kamata su kai ba sai su tsaya. Duk za mu ji wannan wato a hira ta gaba. Yanzu kan a madadin Labaran Dan Gwamba, suna Abubakar Adam Funtuwa. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar AA Funtuwa TV, ku subscribing YouTube ɗinmu, ku subscribing a wato a following TikTok, sannan Facebook ɗinmu na Dambe Arena da ma AA Funtuwa ɗin da kuma Abubakar Adam Funtuwa, duka a Facebook muna nan. Na bakku lafiya, bisalam.
Bisalam, na gode.